Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kashe ‘yar uwa musulma Fatima kashi na biyu. A baya mun kawo muku jawabin Sheikh Murtala Bello Sokoto, inda muka kawo muku jawabansa game da irin yadda ake kashe mutanen mu ba gaira ba dalili, amma manyan mu na arewa suke shiru. Amma da zarar an taɓa wani daga cikin 'yan kudancin Najeriya, ko mu ce 'yan cirani daga kudancin Najeriya da suka zo arewa, sai ga sun fito suna ɓaɓatin cewa sun yi Allah wadai kuma za a ɗauki mataki. Dandanan kuma kaga sun ɗauki matakin aikace, tare da cewa mu a kudancin Najeriya manyan su duk irin wulakancin da za a yi wa mutanen mu, a kashe su, a zub da jinin su, ba za ka ji suna fitowa suna irin wannan Allah wadan tare da irin wannan babatin tare da cewar za su ɗauki mataki ba. A cikin wannan shiri muna tafa da jawaban gaggan mutane guda biyu. Mutum na farko shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, inda ya zazzafa martani ga manyan arewa game da irin wannan sakacin da suke yi, tare da martani ga Osinbajo game da Allah wadai da kashe Deborah, amma ya shiru bai ce komai ba. Gashi ana ta kashe 'yan arewacin Najeriya, musamman wannan baiwar Allah da aka kashe a jihar Anambra da sauran 'yan uwanmu da aka yi wa wulakanci a jihar Anambra, inda malam din ya ce mutanen fa ba su da kunya. Maganganu ne masu matuƙar muhimmanci da za ku saurare su daga bakin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Mutum na biyu da za mu gabatar muku shine Nastura Sharif Ashir, shugaban gamaryar matasan arewa, inda shi ma yi maganganu makamanta waɗannan, ya Allah wadai, ya bayyana irin yadda 'yan kudancin Najeriya, musamman Inyamurai, suke kashe 'yan arewa tun daga shekara ta 2012. Ana ta kashe su, ana ta zub da jinanenmu, amma kuma shiru kake ji, ba wani wanda yake magana. Sai an taɓa wani ɗan kudu sannan zaka ji sun fito, wai manyan mu na arewa suna cewa sun yi Allah wadai, musamman kashe waccan, inda Nastura ɗin ya magana akan sarkin Sokoto da wasu manya, yana mai mamakin yadda suke fitowa su Allah wadai idan an taɓa ire-iren waɗancan halakakku, taɓaɓɓu, asararren mutane, amma kuma can an kashe 'yan arewa, an tozarta su, an ci mutuncinsu, sun yi shiru. Da dai wasu bayanai da ya azantawar da BBC ta yi da Nastura. Waɗannan su ne muhimman mutum biyu da za mu kawo muku. Sai wani can da za mu kawo muku shine gwamnan jihar Rivers, wanda shi ɗin maganarsa a yanzu za mu saka muku ita kuje yadda yake tutiya ba tare da ya ji tsoro ba, ba tare da wata fargaba ba, yana cewa jihar Rivers jihar Kiristoci ce, ba ta musulmai ba. Yana mai alfahari da hakan, yana mai takama, yana cewa jihar su ta Kiristoci ce, ma'ana gaba ɗaya hukumar jihar ta Kiristoci ce, kowace ƙaramar hukuma ma ƙarƙashin Kiristanci take. Har yake cewa ba zai ba wani haƙuri ba, ba zai ma'ana ba zai janye kalamansa ba, zai apology ya ba da haƙuri ko ya janye kalamansa ba. Bai faɗi wannan maganar a zama ɗaya ba, ya faɗa ne har gurare guda uku waɗanda za ku gani a yanzu a cikin wannan bidiyon. Bari in sanya muku jawabansa ku ji domin ya zama shimfiɗa game da sauran jawaban da za a kawo, domin ku auna tsakanin yanda 'yan kudu suke fitowa su yi jarumta su nuna san mutanensu da kishinsu da addininsu, da irin yanda mu kuma manyanmu na arewa a taɓa fiyayyen halitta ma ba su da harshen magana, a ci mutuncin mutanen mu amma ba su da harshen magana.
I will not go to bow to anybody. I will defend the interests of my state. This state, as far as God lives, this state is a Christian. I have no apologies to render to anybody.
And I have no apologies, and I want to reiterate and say it again that Rivers State is a Christian state.
I have no apologies to say that Rivers State is a Christian state. I have no apologies at all. I have no apologies. Those who don't like it is their business. Because I do know what God has been doing for us. I do know that, but for the Christians, for the men of God who have prayed fervently on our behalf, I don't know where we would have been today.
That not too many like you have publicly declared for God in this country. That not too many like you have publicly declared for God in this country. It has become a country where declaration for God or for Christianity is a hidden thing, is something that is practiced behind the scene.
Is something that is not overtly declared, but you have broken those barriers. The Lord has helped you, the Lord has strengthened you.
As member of the body of Christ, feel very happy for the attention you have given to the Christendom in the state, and particularly with the assumption that Rivers State is a Christian state. No other governor has been able to stand firmly this way.
You've done something that no other governor had done before. So congratulations and God bless you. God bless your family. God bless your government. God bless Rivers State. A new beginning of glory. It shall be well with this family, and they will never know failure. And so shall it be. In Jesus' mighty
To yanzu idan kuka duba waɗannan jawabai, za ku ga wannan gwamna yana mai alfahari da abin da yake furta, kuma ya nuna ba zai ji tsoron kowa ba, duk wanda ma zai ji haushi ya ji haushi, bai wani damu ba. Irin waɗannan kalaman da ya yi game da addininsa, bai ji tsoron kada a ce na da tsatsauran ra'ayin Christianity, bai ji tsoro ba. Amma abin mamaki, manyan mu na arewa a fito a yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, shugaban halittu, shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma su ja baki su shiru. Abin kunya, da yawa daga cikin su sai ka ji sun fito suna cewa wai sun yi Allah wadai da kashe Deborah, amma ba sa magana, ba sa Allah wadai da abin da ta aikata na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin wannan ba rashin kishin addini ba ne? Wancan gwamnan da ya fito ce jihar sa ba ta Kiristoci ba ce, shi kaga kalaman da ya ma sun fi kusa da sabawa tsarin wato ko dokokin Najeriya. Domin za mu ga cewa wannan tsarin dokoki na Najeriya, kundin dokokin Najeriya ya ba da dama kowa ya yi addininsa a Najeriya. Kowace jiha daga cikin jihohin arewa da kudu, kowane musulmi da kirista da yancin ya zauna a matsayinsa na ɗan ƙasa ya addininsa. Amma ya fito yana ikirarin cewa jiharsa ta Kiristoci ce, bai ji tsoron kowa ba, kuma ba abin da aka masa. Yaya mu kuma manyan mu na arewacin Najeriya a zo cikin arewa a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kasa fitowa su yi Allah wadai da abin da aka yi na cin mutuncin addinin musulunci? Har ma abin mamaki, sarkin Sokoto yake cewa wai Kiristoci suna da dama su yi addinin su, ba za su bari ba a taba su, su yi abin da suka ga dama. Ka auna maganar gwamnan jihar Rivers, kalaman da ya yi na cewa jiharsa ta Kiristoci ce, da wannan sarki da yake cewa sarki ne na Sokoto cewar jiharsa ta ainihin wato ko kowa na da damar yi abin da ya ga dama. To idan ka auna abin a fili, za ka gane irin yanda su mutanen can na kudu ba sa mana adalci. Kullum su a nan ana wa mutanen su adalci, amma namu ba sa musu adalci a can. Sannan namu na nan ba sa, suna matuƙar jin tsoron su soki wani abu da ya shafi addinin waɗancan ko su furta wata kalma kar a ce su masu tsoron ra'ayin Islama ne, amma su kuma waɗancan ba sa wani jin tsoron komai, za su faɗi komai, su kare addinin su, su komai. Kaga wannan ya isa ya zama ƙalubale ga dukkan wani babba ɗan arewacin Najeriya da ya kasa cewa komai game da abin da Deborah ta yi na ɓatanci ga Annabi. Suka zuba ido suka ƙyale. Sannan game da kisan da ake wa al'ummarmu duk sun yi shiru, wanda su kuma can ba za su lamunta. To kuma wata rashin kunya da rashin sanin kai, tare da haka fa suke tallata mana wannan mutumin. Suke ƙoƙari su ya fito ya zama shugaban mai jagoranci ƙasarmu. Kuma 'yan arewar su suka zo suke tallata shi duk da irin waɗannan kalaman yayi. Ya kashe gani inda a ce wani ne daga cikin 'yan arewacin Najeriya irin waɗannan kalaman, 'yan kudu za su yadda ma su riƙa tallata shi? Ba za su taɓa tallata shi ba, sai dai ma su riƙa zaƙulo irin waɗannan maganganun nasa suna yaɗawa domin su ankarar da mutanen su kada a zaɓe shi, saboda ya nuna yana kishin addinin sa. To duk waɗannan misalai ne da suke nuna maka yadda mutanen mu, manyan mu suke kai mu suke baro mu, da yadda al'ummar mu ba ta kishin kanta, ba ta san kanta ba, su kuma can kullum suna ƙara kishin kansu, sun san kansu, suna kishin addinin su. Babu shakka wajibi ne mu farka, idan ba haka ba nan gaba za a yi mana tsakiyar dabaruwa. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu bari in sanya muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna hafizahullah, inda ya zazzafan martani game da abin da aka yi wa al'ummar mu a jihar Anambra, tare da martani ga wancan mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo, yanda ya fito yake Allah wadai da abin da aka yi na kashe Deborah, amma kuma a nan yayi shiru bai ce komai ba. Ba a ji ya fito ya Allah wadai da kashe wannan Fatima da 'ya'yanta ba. Batancin da aka yi wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ba ji ya ba al'ummar musulmai haƙuri ko yayi Allah wadai da abin da ta aikata ba. Sannan malam ya ƙalubalanci manyan arewa, me ya hana su su yi magana? Shin ba su da bakin magana ne, ko ko dokar ƙasa ce ta bashi damar shi ya kare kansa da addininsa da al'ummarsa, mu kuma namu ba su da bakin da za su kare kansu da al'ummarsu da addininsu? Bari in sanya muku waɗannan jawabai na malam, Allah ya saka masa da dubban alkhairi.
Su da kunya. Ka ji yadda Osinbajo, ina faɗi ne ƙararrafa, Osinbajo ya nuna ɓacin ran shi a kashe Dabora, amma yanzu gashi an kashe mutanenmu, kuma kisa na zalunci.
Ita Deborah ta yi laifi ne ai, ko ba haka ba? Hatta cikin Kirista, kamar yadda Allah ya ce akwai masu adalci, akwai waɗanda suka ce bata kyauta ba, kuma maganar da ta bata daidai ba, bata ladabi ba daga cikin Kirista. Amma Osinbajo da ire-irensa suka yi da ƙungiyar kan suka yi ƙememe da idanu, suka yi Allah wadarai da wanda suka kashe ta, ba su yi Allah wadarai da abin da ta aikata ba. Wato matsayar Osinbajo da ire-irensa suna Allah wadarai da kashe ta, amma ba su Allah wadare da zagin annabi. Kaga mu ma dole mu Allah wadare da Osinbajo, Allah wadare da kan. Jama'a, mu akan annabi fa ba ma ɗagawa kowa, kuma a haka muke iyaka inda za a samu ƙololuwa ƙarƙashin ƙasa, kuma ka zo ka tadda mu muna jiran ka, iyaka kenan. Yanzu gashi an kashe yara ƙanana, an zubar da jininsu akan titi, ba wanda bai gani ba. Mace mai ciki da yara ƙanana, mai Osinbajo faɗa? Eh, mai ƙungiyar kan ta faɗa? Duk sauran munafukan malamai, me waye fito ya wata magana? Wai malamin addini ya ce ai ba za a ɗau doka a hannu ba sai hukuma. Wace hukuma kake magana? Nawa aka yi? Duk wanda aka kai wa hukuma ba abin da yake yi. Cin mutuncin annabi ba za mu yarda da shi ba. Kawai misalin da muke badawa, in dai matsayi kake nema a Najeriya, daga matsayin shugaba Buhari sai matsayin wa? Sai matsayin Osinbajo. Wannan bai hana Osinbajo ya zo ya kare ɗan addininsa bai kare addininsa, kuma ya yi daidai da ya kare addininsa. Shi ma wancan ya kare nashi mana, shi ma ya kare addininsa mana. E, ko ba haka ba? Idan ka fito ka kare addininka, ni ma an kare nawa. A'a, shi wannan yana masa kara, yana jin kunyar kare annabi, shi ko baya jin kunyar kare wannan yarinya. Inda za ku gane cewa muna da matsala kenan. Sannan malamai, duk wanda yake cewa wai in an aje a kai ma hukuma, da yanzu yarinyar tana cikin jirgin sama ko an kai ta Ingila, gata za a yi mata. Duk wanda ya zagi annabi sai an mai gata. Kuma ku je ku bibiya ku gani. Don haka ga mutanenmu nan yanzu muna sa idanu ne, mun saka idanu muna saurare. A cikin dai 'yan takararmu gaba ɗaya na musulmi, ba mutum ɗaya da ya fito ya ce kisan can da aka yi a ƙasashen Inyamurai ba kyauta ba. Har yanzu dai ban ji mutum ɗaya ba, ko sauti ko rubutu, ba mutum ɗaya, kamar ba a yi komi ba. Sannan babu wata jarida in banda Daily Trust da ta buga wannan labarin ƙarara. Ita ko Daily Trust dama ta 'yan arewa ce. Ba a sami wani gidan talabishin da ya wannan bayanin ba. Su Sahara Reporters duk ba su gani. Ana ganewa ai. Idan kai har yanzu baka fahimci ana yakar annabi ba ne da addininsa, ana yakan musulmi da addininsu, so lalle har yanzu baka san ciwon kanka ba. Don haka maganar da muke yi, al'ummar mu ta kai sai mun musu baro baro. Kuma gara da Allah ya sa aka yi wannan walƙiya, kuma na ji daɗin abin da shi Osinbajo yi wannan abu, kuma yana takarar fashi ma, kuma yana so mu zaɓe shi, ce bai ji daɗi ba, kuma abu ne ba barik wane ne ya dai kawo wani turanci can ya buga, bai ji daɗin abin da aka yi ba na me na kashe wannan. Amma zagin annabi ba matsalar shi bace wannan, ba ta shafe shi ba. To muna jiran kowa mu ji abin da zai faɗa, muna sauraren shi. Me za ka faɗi akan wannan kisan da aka yi? Kuma wannan matar da aka kashe, me ta yi? Me ta yi? Wa zai faɗa mana abin da ta yi wanda aka faɗi laifinta? Duk
A wata zantawa da BBC ta yi da shugaban gamayyar matasan Arewa Nastura Sharif Ashir, shi ma ya yi martani tare da mamakin irin yadda manyan na arewacin Najeriya suke shiru ana kashe mutanen mu ba su damu ba. Har ma abin mamaki, sarkin Sokoto ya fito ya Allah wadai da wai an ɗauki doka a hannu an kashe wacce ta ɓatanci ga annabi, amma har yanzu bai ce komai game da kashe Fatima da 'ya'yanta da aka yi a kudancin Najeriya ba, da dai wasu mutane da ya ambata da irin yadda ainihin wato Inyamurai suke ta kashe 'yan arewacin Najeriya tun daga shekara ta 2012, suna ta kashe fararen hula ba ji ba gani, amma shiru kake ji, manyan mu sun kasa cewa komai. Bari in sanya muku wannan zanta da aka yi da Nastura, Allah Ubangiji ya saka masa da dubin alkhairi.
Tun daga 2017 suke kashe mutan arewa mazauna yankunan su, wanda an san ba sau ɗaya ba sau biyu ba mun sha fitowa mai kira ga mutan arewa cewar kar su ɗauki doka a hannu, kar su ɗauki mai da martani ga irin kashe-kashen da aka dinga musu.
Mecece fargabar ku kan waɗannan abubuwa da suke faruwa?
Abin fargaba a nan shine wato irin wannan abin shi Ibo suka yi A lokacin da aka samu basasa a arewacin Najeriya, lokacin da aka yi a ware a arewacin Najeriya, bayan sun kashe shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na sojoji, sannan suka dinga cin mutuncin mutanenmu a cikin garuruwanmu, wanda daga baya har aka shiga cikin wannan yaƙi da aka shiga. To mu ba ma son yaƙi, shi sa kaga mu a yanzu zancen da ake ma ƙungiyar na tamu muna kotu, muna neman majalisar ƙasa ta yadda a yi tsarin da za a ba mutanen dama su fita daga ƙasar nan, a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su. Da Najeriya suka yi yaƙin basasa ba da arewa suka yi yaƙin basasa ba. Amma ka kula ba ƙabilar da suke kashewa sai mutanen arewa suke kashewa, ba sa ba ruwansu da Yaraba, ba ruwansu da mutanen South South, mutumin arewa kurin suke kashewa. Kuma in ba ku manta ba, yau ko wata ba ai ba, ƙungiyar su Inyamuran, wacce ta ce babbar ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban su George Obiozor, suka fito suka ce ma wai idan ba a ba su shugabancin ƙasa ba, to wai suna kira ga mutanensu su balle su bar Najeriya. To yanzu wanda yake faɗan wannan ba shi yake ziga yaro yake ɗaukan makaman da suke wannan kashe-kashen da ake yi ba. Amma yanzu kaga tun da suke kashe mutanen nan, baka ji wani babban arewa ya fito yayi magana ba, baka ji ko shi sarkin musulmi ko wani basarake ko wani ɗan siyasa ko wani babban mutum, ba wanda zai fito yi magana. Amma da arewa ne wani abu ya faru, da yan sun fito sun fara magana suna cewa an ɗau doka a hannu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu kamar wanda suka kashe ɗin nan, ka duba wanda yake hannunsa, me sai da kawai irin harkar dan magani ne yake riƙe da ya akwati yake yawo da ita, suka kashe shi.
Kamar mecece shawarar ku kan yadda za a shawo kan wannan matsala?
To mafi ala mutanen nan a haƙura a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su, a haƙura a yanki a ba su ƙasar su. So da shi tun daga farko bai yarda da Najeriya ba. Su ko mutanen arewa da suke zaune a gurin nasu, in dai ba zai yi maka dole zaman gurin nan ba, mutanen ku haƙura ku dawo yankunan ku zauna. Domin na sha faɗe, gwamnatin nan ba za ta iya ba wa wani mutumin arewa tsaro a wannan yankin nasu ba, za ta iya ba. Kasuwanci ka kai ƙasar Yarabawa, ka kai can ƙasar South South inda su ba sa kashe mutane, ku je ku cinikin ku da su.
To fa ƴan uwa duka dai idan muka haɗa waɗannan jawabai na waɗannan bayan Allah, za ta bayyana a gare mu cewa manyan mu na arewacin Najeriya ba sa mana adalci. Babu shakka da yawa daga cikinsu ba sa yi mana adalci game da jinananmu da ake zubarwa da kuma yadda za a kashe mu ba za su ce komai ba, amma in su can aka kashe na ƴan kudu sai su fito suna irin waɗannan kalamai. Idan muka duba abin da ya faru na ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi, suka riƙa fitowa suna cewa sun yi Allah wadai da kashe waccan, amma ba su yi Allah wadai da abin da ta yi na zagi Annabi ba, kamar ka ce sun yarda da abin da ta aikata. Domin malamai suna cewa sukutu ridan, da zarar ka yi shiru akan wani abu kamar ka yarda da abin ne, matakar kana da damar kai inkari kai musu game da wannan abin, kai martani, amma kai shiru, to ba shakka wannan yana nuni da kamar ka yarda da wannan abin ne. Da wannan muke musu nasiha da su ji tsoron Allah subhanahu wataala, domin mutum zai iya rasa imani. Babu shakka mutum zai iya mutuwa munafiki ba tare da ya sani ba. Domin kuwa idan muka duba za mu ga akwai wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa mu'minai sashen su ga sashi kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan. Annabi yake cewa al-mu'minu lil mu'mini kalbunyani ya shuddu ba'dahu ba'dan. Mu'mini ga mu'mini kamar gini ne, sashen sa yana karfafar sashi, kamar da Allah ya ce ka annahum bunyanun marsus. Duk waɗannan dalilan suna nuna mana yadda mu'minai suke jiki ɗaya, a wato ko tsoka ɗaya, kashi ɗaya, jini ɗaya, ba wani bambanci tsakanin mumini da mumini, ta yanda in wata musiba ta samu wannan muminin, wancan zai ji raɗaɗi, kamar yadda manzon Allah ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal jasadil wahid, idza ishtaka udwun minha, idza ishtaka udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Annabi ya ce mumini da mumini kamar jiki ɗaya ne, in gaba ɗaya ta ciwo, duk sauran jikin ma sai ya ɗauki ciwo da zogi da raɗaɗi da zazzaɓi, ma'ana saboda sun zama ɗaya. To haka muminai suke, duk sanda bala'i ya samu wani mumini, kowane mumini zai ji ciwo. To abin mamaki nan fa ba ma wai mumini ordinary mumini ba, a'a, ba wai common mumini ba, a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban muminai, shugaban halittu aka zaga, amma ba su nuna jin ciwon sa a fili ba, a'a, sai kashe waccan arniya shine ya dame su. Kaga kenan da su da waɗannan ne suke kamar jiki ɗin, amma ba su da annabi ba, balle al'ummar musulmai. Da wannan ne nake musu nasiha, ba shakka mutum zai iya mutuwa yana zaton shi musulmi ne, amma a tashe shi da su Ubayyu bin Salul da sauran manyan munafukai da sauran manyan kafirai irin su Abu Lahabi. Ya Ubangiji, ka tsare mana imanin mu. Sannan Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, ya Allah, ka kawo mana shugabanci na gari, ka shirya da al'ummar mu. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabannin da za su ji kanmu, su ainihin ji tausayin mu, su riƙa magana da yawun mu, su riƙa fushi da fushin mu, su tsaya tsayin daka, suna iya siyar da ransu domin tseratar da mu daga cikin halin kakanikai. Ya Allah, ka zo mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.